Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood na cewa jaruma Safara'u, wacce aka fi sani da Safara'u ta cikin shirin Kwana 90, ta bayyana cewa ina matuƙar ƙoƙarin ganin na zama ta gari, inda ta ƙara da cewa ya Allah ka yafe min kurakuraina, ka dawo da ni kan hanya madaidaiciya. A cewar jarumar Safara'u, wadda aka fi sani da Safa, jarumar ta ce yanzu ta tuba kuma tana iyakar iya ƙoƙarinta na ganin ta shiryu, ta bar duk abin da ta yi a baya da ma wanda take yi a yanzu. Kamar yadda shafin jaridar Rariya ya rawaito a cikin wata wallafa da suka yi a shafin su na sada zumuntar Facebook cewa jarumar ta ce ina ƙoƙarin ganin na zama ta gari, ya Allah ka yafe min kurakuraina, ka dawo da ni kan hanya madaidaiciya. A cewar Safa, jama'a a taya ta da addu'ar Allah ya cika mata burinta. Jaruma Safara'u dai jaruma ce wadda ta gamu da ƙalubale kala-kala tun bayan bayyanar wani faifan bidiyon tsiraicinta, wanda dalilin hakan ya yi sanadiyyar rasa kwantiragin da ta yi da tashar Arewa 24 na aikin shirin Kwana 90. Dalilin haka ya sa ta fara raye-rayen waƙoƙi tare da wani fitaccen mawaƙi wato Mr. 442, wanda hakan ya sa rayuwar jarumar ta shiga cikin wani garari, wanda da aka yi hira da ita a tashar BBC Hausa ta bayyana cewa tsananin damuwa ne ya sa ta fara rera waƙa, wanda wannan waƙar ce take ɗebe mata damuwa, wanda har ma ta ƙara da cewa bayyanar bidiyon nata na tsiraici ya haifar mata da wata cuta wacce ake kira depression, wadda likitoci suka tabbatar da cewa duk wanda ya kamu da wannan cutar yakan ji dama ya hallakar da kansa da kansa, domin shi ne abu mafi mafita a gare shi. Sai dai jarumar ta ce haɗuwa da wannan mawaƙi wato Mr. 442, wanda daman shi ne abokinta tun a lokacin suna makaranta, shi ya jawo ta jikinsa, ya rinƙa lallaɓarta, ya rinƙa nuna mata hanyar waƙa, sannan waƙoƙi suna ɗebe mata kewa. Daga haka ta ji tana sha'awar fara rera waƙoƙi na Hausa hip hop, wanda da su ne suka kwantar mata da hankali, har ma ta ji cewa za ta iya ci gaba da rayuwa a nan gaba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, sannan wane fata kuke yi wa wannan jaruma wadda a yanzu take matuƙar ƙoƙarin ganin ta zama jaruma ta gari, inda har ta yi addu'a ta ce ya Allah ka yafe min kurakuraina, ka dawo da ni kan hanya madaidaiciya, amin. Dama dai Hausawa sun ce matar na tuba ba ta rasa mijin aure.